Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah ya ce idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, wani bayani game da wani daga cikin 'yan uwanku musulmi, Allah ce fatabayyanu, ku nemi bincike akan magana. A wata ƙira'a fatathabbatu. Allah ce kar ku yi suka. Allah ce sai kun tabbatar da wannan labari. Wannan na daga cikin darasi da Suratul Hujurat ta zo da shi, yadda kuma ya kamata mu musulmai mu mu'amalanci junanmu a tsakaninmu. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari game da wani ɗan uwanku, suka, aibatawa, wata mummunar magana, Allah ce fatabayyanu, Allah ce to ku yi bincike. Me yasa aka ce mai fasiki? Saboda labari ne na sukan wani, labari ne ba mai daɗi ba. Wani ne ya zo ya same ka ya ce maka makwabcinsa ya mishi goma ta arziki na alkhairi, sai ka ci gaba da addu'a da fatan alkhairi. Amma idan ya zo ya ce makwabcinsa ya cuce shi, Allah ce to ka bi a hankali, ka bi a hankali. Idan wani ya zo muku da labari akan wani ɗan uwanku, Allah ya ce fatabayyanu, ku nemi bayani, ku binciki al'amarin, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ya ce saboda kar ku afka ma waɗansu mutane a cikin mutuncinsu, Allah ya ce kuma akan rashin sani, ma'ana ba akan tabbataccen bincike ba, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce sai ku waye gari kan abin da kuka aikata na zargin su, kuna masu nadama a nan duniya ko kuna masu nadama a gaba ga Allah ranar alkiyama. Wannan doka ne a musulunci. Duk wanda ya zo maka da wata magana da take taɓa mutuncin wani, suka akan wani, aibata wani, Allah ce kar ka shiga maganar sai ka yi bincike. Wannan doka ne a musulunci, doka ne a musulunci. Idan da musulmai sun ɗauki irin waɗannan ayoyi sun sa su a cikin ayyukansu, da da yawa cikin rigingimun da muke ciki da mun magance su. Da mun magance su. Kuma akwai wani abu da yake faruwa. Wato in dai har wani ne zai zo maka da magana akan wani na suka ko aibata shi, in dai za ka ɗauki maganar ka yi aiki da ita, to duk juyin duniya da kai sai ka yi kuskure. Wannan ka ɗauke shi ƙa'ida ce. In dai har wani zai zo maka da magana a kan wani kuma ka ɗauki maganar ka yi aiki da ita, to durran da haƙiƙan abin ya bayyana maka sai ka samu kuskure a cikin hukuncin da kai. Saboda ka ɗayan biyu, in baka da lokacin bincike, watsar da maganan ka ci gaba da harkokinka. In kuma ka lazimta ma kanka sai ka karɓi maganan ko sai ka tofa albarkacin bakinka, Allah a ƙur'ani ya ce to ka yi bincike to. Jama'a mun fahimta? Wannan shine tarbiyya da Allah ya mana a cikin Alƙur'ani. Shine tarbiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana a cikin sunnarsa. Duk wanda yake musulmi nagari, kaga shi yasa Allah sai da ya kira masu imani. Sai da Allah ya kira masu imani. Wannan shine tarbiyya da Allah ya tarbiyyantar da musulmai akai. Idan aka zo maka da magana, aka zo maka da labari bai-bai akan wani, Allah ce kai binciken magana. Kar ka tofa wani abu, kai bincike akan magana. Haka ya faru da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin jarrabawa da Allah ya mishi. Annabi Dawud shine annabi na farko da Allah ya haɗa mai biyu. Shine annabin kuma shine shugaban ƙasan.
Ba shine daga baya ɗansa Annabi Suleiman ya zo ya gaji shi ba? Wa qatala Dawudu Jaluta, sai ce wa atahu Allahul mulka wal hikima. Allah sai ba shi mulki, ya ba shi annabta, duka biyu aka haɗa mishi. Wata rana Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana cikin mihrab ɗinsa inda yake zama ya yi ibadodinsa, sai waɗansu bayin Allah sai suka tsallako katangar, sai suka shigo suka same shi. Allah ya ce wa hal ataka naba'ul kasmi.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فحكم بيننا بالحق ولا تشطط وهدنا إلى سواء الصراط.
Inna hadha akhi.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Wa zanna Dawudu annama fatannahu.
وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hal ataka naba'ul kasmi iz tasawwarul mihrab. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin waɗansu da suka yi kusuma suka yi saɓani a tsakaninsu ya zo maka? Ma'ana, ka taɓa samun labarin waɗannan bayin Allah da saɓani ya shiga tsakaninsu, iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka tsallaka katangar Annabi Dauda suka shiga suka same shi? Iz dakalu alaihi, lokacin da suka shiga suka yi kicibis da Annabi Dauda, fafazi aminhum, sai ya razana da ganinsu. Me ya faru? Wani tashin hankali ne ya taso neman sa har a ce sai an tsallako ta katangar gidansa? Ƙalula ta kaf, suka ce mishi karkara zana, kasmani, mu biyun nan masu kusuma ne, saɓani ne ya ɓarke a tsakaninmu, baga ba'aduna ala ba'adin, ai zalama ba'aduna ala ba'adin, sashi ne ya zalunci sashi. Fahkum bainana bil haqqi, mun zo ne ka yi hukunci tsakaninmu da adalci, wala tushdid, kar ka yi zalunci, wahdina ila sawa'i sirat, suka ce ka nusar da mu zuwa ga tsakiyar hanya, ma'ana gaya mana hukuncin Allah akan saɓanin mu sai mu ɗauka. Sai ɗaya ya fara bayani, ya ce inna hadha aki, wannan da muke tare da shi ɗan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'jatun, yana da tumaki guda 99, waliya na'jatun wahida, ni kuma tinkiya ta ƙwaya ɗaya ce. Faƙala akfilniha wa azzani fil kitab, sai ya matsa mun lamba, ya ce sai dai na bashi ɗayan nan ya cika nashi su zama garki. Shi fa guda 99 Allah ya bashi, ni tinkiya ta guda ɗaya ne. Saboda haka sai ya ga ai riƙe guda ɗayan kamar bayi da amfani, to ka mana hukunci, ya dace na bashi, kuma shi ya dace ya tambaye ni, a hakan kuma ya yi godiya ma Allah. Annabi Dauda sai ya ce ƙala laƙadi zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni ajihi. Annabi Dauda ya ce haƙiƙa ya zalunce ka ta yadda ya tambaye ka tinkiyarsa ka haɗa da tinkiyarka ka haɗa da tumakinsa. Sai ya ce mishi amma ka yi haƙuri, wa inna kathiran min alkhulafa'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hada-hada da su yau da gobe, Ake hulɗa da su yau da gobe, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi na zaluntan sashi, illal ladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda da a yi hulɗa da su ba su yi zalunci ba, ba su yi murɗiya ba, ba su yi dannel ba, sai dai waɗanda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai, wa qalilun mahum, su ɗin kuma ‘'yan kaɗan ne. Kun ji hukuncin Annabi Dauda? Sai suka tashi suka fita. Kaga ai yayi hukunci, tunda ya ce laqad zalamaka, ya zalunce ka. Mutanen nan suna fita, Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, ai aikana Dawudu annama fatannahu. Annabi Dauda sai ya gano inda shari'ar ta samu matsala. Me matsalar? Shine ba bai saurari wannan ba, kawai ya ce an zalunce shi. Wa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dauda sai ya tabbatar mun jarabce shi. Fastaghfara rabbahu, ya nemi gafaran Allah, wa karra raki'an wa anab, ya faɗi yana mai sujuda ga Allah, yana mai komawa zuwa ga Allah.